Sai kai nafila raka'a biyu. Kaga kenan za ka yi nafila raka'a 12 kenan, sallama shida. Eh, za ka yi nafila raka'a 12, sallama shida. To amma duk sallar in ka yi, kafin ka kuma ci gaba da bismillah, sai ka ɗaga hannunka ka roƙi buƙatar da kake yin aikin a kanta. Ƴan uwa, wannan tasrifi ne na bismillah. Ban taɓa ba da irin shi ba. Na ba da wani makamancin sa wanda ake yin bismillah 12,000, duk dubu ayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan bismillah ce ake yin ta amma haɗe da nafila. Eh, amma fa wannan kun fa yakun ne insha Allah. Eh, kun fa yakun ne. In dai Allah ya baka dama ka daure ka yi shi ko ka sa aka yi maka akan wata buƙata, zaka motsa ta. Tasrifi ne, zaka motsa ta iznillahi tabaraka wa ta'ala. Eh, aikin ya mugisu yana nan yana ta fito mana da result. Yawwa, baiwa Allah da aka ce mata ta haƙa guri an mata wani binne, ta haƙa ta fiffito da abubuwa a gurin. Wallahi tallahi ta haƙa ta fito da abubuwa. Wannan abu ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. A mafarki aka gaya mata ga abin da aka miki kuma a ɗakin ki aka binne a guri kaza, in an haƙa za a gani, kuma an haƙa an gani. Saboda haka wannan shi ma tasrifin bismillah ne wanda ake yi haɗe da nafila. Eh, akan buƙata kowace iri ce. Eh, zaka iya yi kuma zaka iya sawa a yi maka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki yadda ake yin sa, bismillah ce zaka yi ta ƙafa 12,000. Amma idan kai 2,000 sai kai nafila raka'a biyu. Idan kai 2,000 sai kai nafila raka'a biyu. Idan ka ƙara yin 2,000 sai kai nafila raka'a biyu. Kaga kenan za ka yi nafila raka'a 12 kenan, sallama shida. Eh, za ka yi nafila raka'a 12, sallama shida. To amma duk sallar in ka yi, kafin ka kuma ci gaba da bismillah, sai ka ɗaga hannunka ka roƙi buƙatar da kake yin aikin a kanta. Eh, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatar da kake yi aikin a kanta. Wani zai ce, to akramakallah, me za mu karanta a sallar? Abinda za ka karanta a sallan, duk abin da ya zo maka. Ka iya yin Fatiha, alam nashrah, ka iya yin ƙulya da ƙul huwallahu. Eh, wata kuma ka iya Falaki da Nasi, wata kuma ka iya inna anzalnahu, li'ilafi, da dai yadda dai ka zaɓa ka gani. Za kuma ka iya zaɓen surori guda biyu a ciki kana ka yi aikin. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga ijaba, za a yi godiya ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.